Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Alhamis, 11 ga watan Janairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya dai yarda ya amince sake sada mu da ku a cikin shi wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙo zuwa ga mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Taken wannan shiri na wannan rana: ƙarya hure take ba ta ɗiya. Yau an wayi gari cewar da Cani ya yi sun zo su gyara ƙasa, sai ta bayyana sun zo su ɓata ƙasa. Sun zo su kawo kwanciyar hankali, sai ta bayyana Cani ya zo ya kawo tashin hankali iri-iri, kala-kala, kai har wanda ma ba mu taɓa ji muka gani ba. Cewar da Cani ya yi sun zo su yaƙi da handama da babakere, sai ta bayyana ashe su ne mayya-mayyan ɓarayi irin waɗanda ma ba a yayi. Yau menene kenan yana faruwa? Zaluncin sahe daban, na marece daban. Kowa ya gani cikin watan Oktoba da waɗanga mutane suka yi gigin ɗokar wata doka, duk da kasancewarsu ba su da hurumi na su yi magana da sunan al'ummar Jamhuriyar Nijar, saboda babu shi ɗan ƙasa ko guda ɗaya wanda ya ce ma Cani da telecommand kin shi ku ku aikata wannan kara aiki. Wannan doka da suka yi gigin ɗoka, kuɗin da mutum za ya sa cikin wayar salularsa. Amma sai suka ce idan mutum ya yarda. Me aka gani ya faru ranar 21 ga watan Disamba? Sai suka hiddo wata sabuwa, suka ce duk abin da yadda ku ya ƙone. Yanzu ma cilas ne, dole ne sai an hidda wannan dala 2. To ba su tsaya daga nan ba, yanzu gashi masu kamfanin inshora wanda ake ce ma assurance, duk kwantarar da suka yi, ma'ana duk wanda ya ciri assurance, to sai an hidda dala 20, ko su so ko su ƙiya. In talabijin gare ka, kana abonné, ka kalli wagga tasha ta talabijin, ka kalli waccan, nan ma sai an hidda kashi 10 cikin 100 na abin da ka zuba. Haka zalika magana exoneration kin nan da ake ce a'a an ba ƙungiya kaza ko an ba kamfani kaza, wanda in ka shigo da wasu kayayyaki saboda wani aiki na ci gaban ƙasa, sai a ce a'a baka biyan duwan. To nan ma sai an dibi darajar kayayyakin a hidda kashi 10 cikin 100. Abubuwa iri-iri, kala-kala. Kuɗaɗe waɗanda ake ce ma redevance na harkar sadarwa wanda ake zuba a ARCOP, nan ma ya zama cilas sai an hidda kashi 10 cikin 100 na abin da aka samu. Maganan nan da muka kwaɗi a kwanan baya ta tabbata ta zama gaskiya na cewa an gama kai da wasu waɗanda suke magana da sunan ƙungiyoyin kare haƙƙin ma'aikata, sandika. Wai yanzu a diba cikin irin halin da ƙasa take ciki, tunda dai yanzu maganar labu sannu ce, wata sai ya kai kwana 45. To yanzu wata ba kwana 45 ba, ba a ma san ko kwana nawa yake ba, akwai watannin da sun ƙi mutuwa har yanzu suna nan suna ɗaukar rai. Mushannin kwantarage yau wata nawa wasu daga cikinsu suka shiga ba su samu albashi ba? Shi dai tabbataccen zance, albashin watan Disamba ba su same shi ba. Yaushe za a ba su shi? Kuma ga wanga wata na Janairu wanda kowane wata zama wata mahi hatsari ga su waɗannan sojoji 'yan kidnapping. Saboda ta bayyana ga hili ba gaba ba baya, babu magana ta a jaye takunkumin da ƙungiyar gamayyar ƙasashen Afirka ta Yamma sai da yawo ta samu su. Babu magana ta a jaye takunkumin karya tattalin arziki da ƙungiyar kuɗaɗe ta gamayyar ƙasashen yammacin Afirka UEMOA ta samu su. Matsawar waɗannan sojoji 'yan kidnapping ba su cika ƙa'idodin da sharuɗan da aka gindaya musu ba, to magana banza da wohi ce. Kuma babban tarkon da ya kama waɗannan sojoji kamu ga wuya shine rashin samun magayi. Ba su da mai hitawa ya ga musu gaskiya irin ta fi sabilillahi. Ba su da shi mutum wanda za a ce musu hattara, ku kiyaye aikin da kuka yi mai da ƙasa baya ne. Sai suka zunduma cikin rami ido liƙe, rijiya gaba dubu suka faɗa. Saboda duk wanda ya ce musu ku tsaya, wanga abu baya da kyawu, Wai su tunaninsu suna da ƙarfin bindiga, su sojoji ne, su kame na kamewa, su liƙe na liƙewa, su kore na korewa. Cewar da muka yi lokaci babban alkali ne ta bayyana. Ma'aikata suna nan suna gunaguni. Bijirewa ta farko da ma'aikatan za su fara shine bijire ma ƙungiyoyin kare hakkokin ma'aikata, sandika. Saboda sun gane ashe duka kan wajja ce da su da waɗannan sojoji. Shin ma'aikacin da baya samun albashi akai-akai, me an makomar tashi? Wasu daga cikin mushanni da ba su daɗe da aka ɗauke su ba, waɗanda ake ce ma instituteur kin nan, har yanzu su ba su shiga musu ba, komi bai shigo cikin aljihunsu ba. Don haka sun yanke shawarar tahiya yashin aiki na kwana 3. Ofishin ministan ilimi yasa aka kire su, aka fara musu wani bambin kara, ku bari nan da sati mai zuwa za mu gani kakane za a yi gakkutai garab da dai sauransu, ku ruha mana asiri ga a gane ta barke. Kai ai binne binne ba ta binnuwa. Kai, wasu daga cikinsu waɗanda an Maraɗi da Zandar suka ce kai su sun gaji da kalmar nan ta banza da wuhi ta labusan nano. Yo dan ku yan sandika kuna ya mai shikenan sai ku zo in an samu ku wani abu cikin aljihu sai ku ce to yanzu su suna nan suka ce su sai sun tai garab. To kuma garab yanzu ne aka fara, dan akwai waɗanda su wata 6 har yanzu ba su shiga musu ba. Kun ji fa'an ya mai abin da suka faɗi, su da yake idanunsu sun buɗe. Ta suka a su wannan maganar banza da wuhi ba ta shiga cikin kunnuwansu. Eh, Mercy suka ce ba ta shiga aljihu. Suka ce kaka za su gane an aka dan yayo abin da aka dan yayo sai a biya sojoji, su ba a biyan su. Kamfanonin da aka maida saniyar tatsa sun kama hanyar durƙushewa kamar yadda wasu 70 makamantansu suka durƙushe a zamanin CMS. Sakamakon rattaba hannu da jamhuriyar Nijar ta yi a cikin tsarin nan da ake ce ma Programme d'Ajustement Structurel. Kamfani ɗaya bayan ɗaya 76 joriyar kafa. To amma me aka gani lokacin waɗannan sojoji na zamanin CMS? Waɗannan kamfuna duk suka lalace, suka gurhwane, suka taɓarɓare, suka ɗaiɗaice. To yanzu Caisse Nationale de Sécurité Sociale tana bisa hanyar taɓarɓarewa ta ɗaiɗaice. FER, waggan da ake amsa kuɗin ku na payage, tana bisa hanyar taɓarɓarewa ta ɗaiɗaice, ta ragace, ta lalace. Nigelec wato hitashi sai Allah, sakamakon abin da kenan yana faruwa na rashin samun wutar lantarki daga makwabciya tarayyar Najeriya. Saboda wutar da ake sha yanzu tana zauwa da tsada, asara ce ake saida, kuma babu halin a ƙara ma talaka kuɗi a ce a'a yanzu kuɗi na kilowatt za su ƙaruwa, ba shiwa kuma ba yiwa a ci gaba da haka. Kenan ko a su ko a ƙiya, ko a yarda ko a ƙi yarda, hanya guda ɗaya tilo ce za a kuɓutar da ƙasa daga faɗawa cikin mawuyacin hali wanda nan gaba ya yi wanga da ake ciki, shine a maido da tafarkin demokaradiyya, a maido zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum saman kujerar mulki. Ita kaɗai ce hanya mahita. Waɗannan sojoji, in ba ku sani ba ku sani, in kun sani kuma ku ƙara sani, in kuna yarda ku yarda, in ba ku yarda kuma sai ku ci gaba da yin tsayin gwaman shaki. Babu makawa, babu tantama, balantana wata shakka, sai da yawo ba ta jayawa da baya yau, kuma ba ta jawowa da baya gobe. Imowa ba ta jawowa da baya yau, imowa ba ta jawowa da baya gobe. Don haka dubara ta rage ga mai shiga rijiya. Cani, na tabbata da kayi nadama, girman kai kadai ya hana ka ka aje kayan da ka tabbata da baka iya ɗauka su. Kallon kice kuke ma rogo, ba ku yi tamma haka Nijar take da kuma 'yan Nijar na gaskiya waɗanda ke ga ƙamnar Nijar. Girman kai rawanin ciya shi yake hana hanyar arziki. Yadda kuke son ku ta gayyar da Nijar, yadda kuke son ku biya buƙatunku tsakanin ƙarya da gaskiya, billahi lazi la ilaha illa huwa, ƙarya ba ta taɓa rinjaye akan gaskiya ba. Masu taɓa muku, waɗanda ke kiran sai Cani, waɗanda ke cewa labusan nunu, yau suna ina? Wanga shine ake cewa NMC sun iza ka sun gaza hidda ka. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.